Haika ya ilu, ya zabga ya ilu. Duk irin waɗannan nau'uka ne na shirka. Shirki ake ma Allah subhanahu wata'ala, ana haɗa sunan Allah da sunan wani Allah, sunan aljanu wai ruhanai, kuma shi ake sayarwa ana ce wai kundi, shi ake sayarwa ana ce wai khatimi, a rubuta ko a karanta, ko a ce ka karanta so bakwai, ka kai shirka so bakwai kenan lokaci guda, daidai gwargwadon yadda ya zamanto girman shirkar naka yake. Allah ta'ala ya tsare mu. Wal khawfu min al mauta, malam ya ce ko tsoron matattu, mutum yana tsoron matattu, aw jin, ko tsoron aljanu, aw shayatin, ko tsoron shaytanu, an yadurruhu, wa yana ganin su za su iya cutatar da shi, aw yumarriduhu, ko za su iya sa masa cuta a jika. Aljini na iya maka wani abu yau in Allah ta duba mala'ika, ɗauki mala'ikan mutuwa, mala'ikan mutuwa wanda duniyar nan gabaki ɗayanta a gabansa ba ta kai girman plate ɗin abincin da kake azawa a gabanka kake ci ka tashi ka share ko ka tafi ba, duniyar kaf. Amma yau idan da za ka kwana ka hana idan ka bacci, ba abin da kake yi sai zagi, sai tsinuwa kake yi ma mala'ikan mutuwa. In kwananka bai kare ba zai ɗauki ranka? Zai iya ɗaukar ranka? Wallahi ba zai ɗauki ranka ba. Kana zaginsa, kana tsine masa, kana la'antansa, mala'ikan mutuwa, mala'ikan mutuwa ne wanda dole ne shi zai ɗauki ranka. Kul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum, shi zai ɗauki ranka. Amma gashi kana zaginsa, kana tsine masa, amma in kwananka bai kare ba, ba zai ce saboda zagin ya kai, zagin nan ya mun yawa, kayi ɗaya ya ishe ka, ka ƙara ka gani, yanzu in kawo ka barzahu. Mala'ikan mutuwa ba zai haka ba, haka zai barka. Bai ma san kana yi ba, wanda ya san kana yi shine rabbu malakil maut, kuma zai rubuta, kuma zai zamanto ya tambaye ka akai. So ballantana a ce wani wai shi aljini ko wani shaidani kake tsoro, ko wani macece yana cikin kabari kana tsoron wai zai iya cutatar da kai, zai iya sa ma cuta, ko kuma a'a zai iya cutatar da kai a rayuwarka, ka ga cewa arzikinka na komawa baya, kamar irin abin da wasu suke da irin wannan aƙidan wai cewa saboda wannan abin ne ya zamanto ake rasa ruwa ma, saboda ana cewa a bar su a dawo wajen Allah, wannan abin wai zagi ne, saboda haka zagin su aka yi, saboda haka tun da haka ne ma ana iya rasa ruwa domin haka. In ka zo faɗuwa kar ka kiraye su, a ka zage su ne. A riƙi abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi da kuma sunnansu ta karantar, a'a wannan ainihin wato ƙin malamai ne, ƙin shehunnai ne, kuma hakan yana iya sababa ya zamanto an rasa ruwa, za a rasa arziki ko makamancin irin wannan. Don haka nan idan kana ciki sai a maka barazanan da cewa idan ka bari ba wallahi za ka lalace, ai ka cire hannunka ne a cikin hannun waliyai, saboda haka za ka lalace. Su kuma gaba ɗaya fa lalacen suke, wai ma'ana za ka lalace, su ne za su lalace, saboda kai kake kawo musu abin da suke hana su lalacewa. Ina fata mun gane. Tunda in ka bari kan za ka kawo musu ne? Ba za ka kawo musu ba. Kaga da ne zaman to ka huta da wannan dakon tsiyan. To malami ke cewa duk wanda ya zamanto yake tsoron wai matacce zai iya cutatar da shi, ko zai iya zamanto cusa mara cuta a cikin jikinsa bayan ya riga ya mutu, to wannan ya yi shirka, ya yi shirka. Ko tsoron wani aljani, aljani ina jin ya fi mutum aiko, shi ai aljani yana ganin mutum, mutum yana ganin aljani. Aha, haka Allah ta'ala ya ambata ai.
Innahu wa yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Su suna ganin mutum bai da bai ganin sa. To wannan aljani ma kenan aka ce in ka ji tsoron sa ce iya cutar da kai ko ya nakasa ka a halitta ko kuma zai cutar da kai a bisa ga tsarin rayuwa, kai babban shirka. Yaya malam mai gobe da nisa kuma? Shi kuma ina matsayinsa? Shi ba mutum ne ma fa, amma wai an zama magana ba a maganansa. Ba a maganansa. Me kake nufi da ba a maganansa? An kai maganansa yana ji. Kana Bauchi amma yana can kan gire, amma yana jin ka. Boka in ka je ka zai faɗa maka ba kun yi magana na ba a lokaci kaza da kaza, to gaya mana abin da muka faɗa, kuma a ina muka faɗa, a wani waje muka faɗa, kuma ni da waye, me kalar riga na a wannan lokacin, kuma sai ka gaya min abin da na ci a cikin ciki na, in ba ka ban tattamka ma duka. Me yake cikin ciki na? Gaya mun me na ci da safe, kuma jiya da safe da me na karya, gaya mun. Amma duk da haka akwai irin waɗanda ya zamanto suke shi'urin cewa wannan ɗin nan lalle yana jin abin da ake faɗa. Ba haka ba ne ba? Yana ji saboda me? Saboda shi boka ne. To duk wanda ke jin tsoron boka yana jin tsoron wani Allah, kuma wannan babban shirka ne. Idan mutum ya mutu da wannan zai shiga cikin wutar jahannama har abada ba zai fita ba. Allah ta'ala ya tsare mu. Me mafi yawan irin abubuwan da ya zamanto yanzu ya zamanto muka fada a ciki irin na shirka game da tsoron aljanu da kuma ainihin tsoron irin waɗannan mutane da ya zamanto suka sifantu da sifan wai suna cewa su malamai, da yake shi malam Bahaushe bai san abin da ake cewa malam ba. Boka ma wai malami ne, boka fa wai shi malami ne. Ka san shi malam Bahaushe in an ce a yi ta'arifin malami, shi wanda ma bai san shi ba sunansa malami, ba haka ba ne ba? Wanda bai san shi ba sunansa malam ne a jan shi. Kira min wancan mutumin, kai malam, malam, ba haka ba ne ba? Aha. Saboda haka boka ma sai a ce masa wai malami ne. Baka ji ma shi ma mai gobe da nisan wai malam, malam mai gobe da nisan malam. Saboda haka duk wanda yake jin tsoron irin wa'annan, haƙiƙani yana jin tsoron wani Allah kuma yayi shirka babba. Waraja ghairullahi fi ma la yaqdiru alaihi illa Allah, da mutum ya dinga tsammanin wani Allah game da wata al'amari nasa, abin da irin wannan tsammanin ba a tsammaninsa, ba a samunsa sai daga wajen Allah subhanahu wata'ala. Min qada'il hajat, na wajen biyan buƙata. Kai 'yan siyasa a yi hankali, wannan abin kamar akwai waiwaye a cikin al'amarinsu. In kana siyasa ba hana ka ba ka yi siyasa, amma ka karanci siyasa. In ba haka ba ka sani la'ana Allahu siyasa, la'ana Allahu siyasa wa ma da tasusun wa sa'isin wa yasus. Mutum ya nemi tsammanin cewa wani Allah ne zai ɗora shi a mulki wanda ba mai iya ɗora mutum a mulki sai wa. Yin hakan shirka ne. Wai kana da uba, saboda haka kai kana ganin kana tunƙaho, ko Allah bai so ba sai ka hau kujeran? Ba kai shirka ba nan? Wa ke ba da mulki? To ka yadda Allah ne zai baka ko ba wanda yake ya yarda da kai akai. Amma yan siyasa aksari sai ya zama to wasu suna da ubangida, in wani ya riga ya daure masa gindi shi kenan, shi na ganin ba komai, ya ci babu hamayya kawai, an of course. Subhanallah, ya mance da Allah shine malikal mulk alladhi yu'ti al-mulka liman yasha. Kaga wannan shi ma nau'i ne na shirka. Qada'ul hajat, biyan duk wata buƙata wanda Allah ne kadai yake iya biya, ka je ka kai shi ma wani Allah ka ga shine zai biya ma. Wannan babban shirka ne kuma zai dawwamar da kai a cikin wuta in kana da wannan abu. Duk wata buƙatar da Allah ne ke yi, neman taimako a wajen wa zaka nema? A wajen Allah. Amma cikin abin da ya zamanto ba wanda yake da iko a kansa sai Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Neman taimako a wajen Allah ake yi. Amma yanzu wayarka ce ta faɗi ko kuma kaya yayi ma yawan da ba za ka iya ɗauka ba, sai ka ga ɗan uwanka nan kace lalace makamin ka aza min kayan nan, ka yi shirka? Wannan taimako ɗin ai ba wai Allah ne kaɗai yake ne ba, ba Allah ne yake ɓanta da shi shi kaɗai ba.
Kana iya taimakon ɗan uwanka cikin abin da yake da daman ya iya taimaka maka. Ba haka ba ne ba? Taimaka min ka san mun ruwa in sha. Ba ya shirka? Yana da iko ya ɗibo ruwa ya miƙa maka, ko bai da iko? Yana da ruwa a wajensa, kai baka da ruwa a wajenka, zai iya taimaka maka da shi ko ba zai iya taimaka ma ba? Wannan zai iya taimaka ma, amma ka ce ya wane saukar mana da ruwa, yaya? Shirka ne? Amma ya taimaka mana da ruwa in sha, ga ruwa a wajen shi, lala ba ni fiye watan nan in sha, taimaka min da shi, ka yi shirka? A sai komai yana da bigiransa kenan. Akwai abin da Allah ne kaɗai yake ɓanta da shi, idan kai wallahi ka yi shirka. Akwai abin da kuma ɗan adam yana iya yi. A sai buga misali da kwana-kwana, da buga misali da likita, da buga misali da ɗan sanda, a matsayin kan cewa su ma masu taimako ne, in ka tashi za ka je ka kiraye su, rainin hankali ne, rainin hankali ne. In ka zo ka faɗuwa, babu wanda ya zo ya faɗuwa ya zo shi ce zai kirayi wani ɗan sanda ko kuma kamancin irin wannan, babu shi. Abin da ake kiraya shine in ka zo faɗuwa aka ce ka ambaci Allah, in ka kirayi wani Allah a wannan lokacin ka yi shirka. Wannan hana ka faɗuwa ɗin da rage maka ainihin musibar da in faɗuwan ka faɗin zai zamanto ya sabbaba maka, wake da iko akan haka? Allah ta'ala ne. Amma kariya daga ɓarawo ya shiga gidanka, ka zo ka toshe shi, idan har bisa ga ka samu dama a kansa, wajen wa za ka miƙa shi? Allah za ka je ka miƙawa ko kuma polis za ka je ka miƙawa? Sai a ce cewa shi kenan wannan ma shi kenan, wannan da wannan daidai ne? Da wanda ya zo faɗuwa ya kirayi wani Allah, da wanda ya zamanto ba musiba ba ce faɗuwa, da wanda musiban faɗuwa ta same shi ya kirayi wani Allah, da wanda musiban sata ta same shi ya kirayi wani Allah, duk ɗaya suke. Wai ma'ana farawo ya zo shi kana kwalala kana cewa jama'a ku taimake ni, kana neman taimako da agaji daga wajen wasu, gashi za a yi ma sata. Da wanda ya zo faɗuwa yana cewa Shehu ka taimake ni, wai duk ɗaya ake so a kamanta ku. Wannan ba a raina maka hankali ba? Kai wawan ina ne da ba za a gane ba? Wannan ai coge ne ai, wallahi soki burutsu ne wannan. Wannan zai zama to hujja kawai ya gace ko a hankali ma kawai wani abu ne wanda yake rugujijji a ruguje a hankali. Wannan kuma sai sa har ka ce za ka yi takadiri, sai kai ka samu hujja akan wannan ne kake buga kake gina hujjanka. Wallahi za ka sha tafka a wajen Allah in ka mutu da irin wannan. Shirka ne babba wallahi. Allah ta'ala shi tsare mu. Wa tafrijil kurbat, da kuma yaye bakan ciki. Bakin ciki ya dame ka, kana ganin ba mai yaye ma bakin cikin nan sai wani Allah. Amma wa yake yaye bakin ciki? Intizarul faraj min Allah ibada. Ka saurara Allah ya yaye maka bakin ciki din, ka yi haƙuri. Wannan shi ma ita ma ibada ce mai cin gashin kanta. To ka ga ba mai yaye ma bakin cikin nan sai wa? Sai wani Allah. Ba mai yaye ma bakin ciki sai wani Allah. Bakin ciki ya dame ka, ba wanda zai yaye maka sai wane. A amma ma'ana kana cikin bakin ciki, wani ya zo ya same ka ya gaya maka wasu maganganu masu daɗi, hankalinka ya kwanta. Da hankalinka ya kwanta sai ka ce cewa shine yaye maka, ko kuma a'a ya faɗa maka wasu lafuzza Allah ta'ala ya kawo maka yayewa. Wannan akwai ainihin asbab ai ko akwai al-asbab. Asbab ne wanda yake ake ce musu asbabul adiyya a bisa ka'ida na malaman tauhidi. Al-asbabul adiyya la ta'thira laha. Asbabul adiyya ne ba ta da tasiri a kashin kanta. Kanka ne yake ciwo, wa yake warkarwa? Allah ne. Wa idza maridtu fa huwa yashfini. Sai ka ɗauki paracetamol, sai sabab ne daman ai akwai al'akhadhu bil asbab, ruko da sababi, wannan yana na a shari'a. Domin kanka na ciwo ka sha paracetamol ka warke, ba paracetamol ne warkar ka ba. Idan ka ce cewa paracetamol ne 100% ya warkar da kai, ka ce paracetamol ya warkar da ni, to wannan ka yi shirka.
Amma ka sha paracetamol, ka yi riko da sababi. Allah bai ce in ka samu fadawu ibadallah, fa inna Allah ta'ala lam yada'a da illa wada'a lahu dawa. Allah ta'ala ya sanya cututtuka, kuma annabi ya ce ya sanya ma kowane cuta magani. Saboda haka ku tashi ku je ku nemi magani. Wannan ba wai rashin tauhidi, wannan sabab ne, amma ainihin wanda yake musabbab shine Allah subhanahu wata'ala, shi yake kawowa abubuwa ɗin. Don haka nan kada ya zamanto a ce kai kana ganin yayewan bakin ciki ba mai iya yaye maka sai wani Allah, a ce cewa ka yi shirka wanda la yaqdiru alaihi illa Allah min qada'il hawa, min qada'il hajat wa tafrij al-kurbat mimma yumarasu al'an. Abinda ake gogayya da shi kenan a yanzu a halin yau, hawla al-adrihati al-mabniyati ala qubur al-awliya was salihin. Abinda in ka je ka ga ainihin wato kaburran salihai da kaburran waliyai, an gina hubbarori katafaren gina ne a kansu. Abinda ya zamanto ake yi kenan a yau, ana zagawa, ana kewayawa, ana ɗawafi, ana wajen ana yin addu'a, a wajen ake zuwa ake sujuda, a wajen ake zuwa ake sallah, a wajen ake zuwa ake sadaka, ake jefa kuɗi ko makamancin irin wannan. Je wajen ka ga wanda suke irin waɗannan abubuwa, ka je ka gani, ga tambele. Kamar yadda Allah yake cewa wa ya'buduna min dunillah, suna bauta ma wani Allah, ma la yadurruhum, abin da in sun ki bauta masa ba zai cutar da su ba. Dan da yana cutar da su, da irin wa'annan abin da ake ce waliye waliye din suna cutarwa, da yanzu dukkan kunnin bai ba wanda yake tafiya a zan kun bijire musu. Ba haka ba ne ba? A'a, ba sa cutarwa. Dan ka ki bauta musu ba za su iya cutar da kai ba. Wala yanfa'uhum, kuma idan waɗanda suke bauta musu ko ba sa amfanin su, ba sa amfanin su. Sai dai ya zama sai ce a bani dan albarkan Shehu, an baka dan albarkan Shehu, amma shehun ne ya amfanar da kai? Wani ƙato ne zai miƙa maka sulalla, wani ƙato ne baka naira, shehun ya fito ya baka mana. Wannan ai rudin kai ne kenan. Shi shehun ya fito mana ya zo shi ya baka. A ce in ka bauta masa ba zai amfanar da kai ba, in ka ki bauta masa ba zai cutar da kai ba. Kuma duk da haka wannan da yake da wannan sifan gajiyawan, wa yaqulu da sai kan sun ce haula shufa'auna inda Allah, a ba wani abu ba, su ne masu ceton mu wajen Allah, su ne idan ya zamanto muka kama kafa da su za su kai mu wajen Allah. Wai za su kama kafan su ne su kuma wayannan sai da su, to Allah ga bawan ka can, kai kuma kai wane ne kai kuma bawan waye kenan? Allah ga bawan ka can ya matsa yana ta addu'a yana so a masa abu kaza, to ka ce an bashi, to kai bawa an baka, kai Shehu ya roƙan masa, shi kuma ya samu. Sai ka ji wannan irin wannan abin kamar wani maganan wani irin abun nan na yan siyasa, wai political appointment. Wai haka ne fa shine haula shufa'auna inda Allah. Haka fa wanda suke umarasa na shirka haka suke ba. Su wai ba za su iya tafiya directly wajen Allah ba ne, sai sun biyo ta hannun wayannan ainihin waliyan nasu. Su waliyan nasu su ne suke kusa da Allah, saboda haka su za su dinga gaya musu kukan ainihin wato mabiyansu. Shi Allah baya jin kukan mabiyan. Kaga daga farko tukuna abin da ya zama to kake da aqida, kana da aqidan cewa Allah baya jin ka. Kaga farkon ka fara ga shirka kenan. Aqidar ka ta biyu kuma kana ganin cewa Allah ba zai iya biya ma buƙata ba. Aqidar ka ta uku kuma kayi wa Allah kishiya cewa su waɗannan su ne waɗanda ya zamanto suke jin yaran Allah, Allah yake jin yaran su, kai baya jin yaran ka. Ta ko ta ina sai ka samu cewa kawai kai kana cikin haɗari. Saboda haka ya kamata ka tattara wai irin waɗannan kayayyaki na rigima, kayayyakin tsiya ɗin nan ka huta wallahi, ka kama bin Qur'ani da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi ne kawai maganin wannan abu. Allah ya ce in sun ce su ne masu ceton su a wajen Allah, kul ka ce musu to a tunabbi'una, so kuke ku ba da labari, tunabbi'una Allah, gaya wa Allah za ku yi, bima la ya'lamu, abin da Allah bai san da shi ba, fi samawati cikin sammai, wala Allah bai san da shi ba fil ardi cikin kasai.
Cikin sama da ƙasa gaba ɗaya ba Allah ba da abokin tarayya. Law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Wa qala Allah la tattakhizu ilahayn ithnayn innama huwa ilahun wahid. Abinda Allah bai sani ba kuke so ku gaya wa Allah? Cikin sammai da ƙasai kan babu wani Allah sai Allah shi kaɗai. Subhana, sarki ya tabbatar wa Allah subhanahu wa ta'ala a ce shi yana da abokin tarayya, a ce wani zai ceto a wajensa ba da izininsa ba. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni wala yashfa'una illa liman irtada. Wa ta'ala, Allah ya ɗaukaka a saman kowa yake. Ta'ala Allah, Allah ya ɗaukaka yana saman dukkan halittansa. Wa huwa al-qahiru fawqa ibadi. Ta'ala, Allah ya ɗaukaka amma yushrikuna, akan abin da suke masa shirku. Allah ya yi sama da asuba, yana sama da dukkan wani halitta gaba ɗaya. Ballantana abin da baya ji, baya gani, baya sauraron ka, in ka kira shi ba zai ji ba. Ya mutu shekara 100 ka zo kana kiransa, ko yau ya mutu in ka kira shi zai ji? Ba zai ji ba, ba zai ji ba. Allah ya sa mun dace. Wannan shine nau'in farko na ainihin shirka, kuma babban shirka, ma'abocinsa na dawoma a cikin wuta. Wayannan abin da aka ambata na wajen juyar da wani nau'in ibada, sai aka kawo malam misali ne ya kawo, shi yasa ya kawo da kaf, ya ce ka du'a'i bi kaf at-tashbih, kaf na tashbihi ne, ya ce misali kenan, misali ne ka masali du'a'i ghairillah, misali ne amma ba shi ne kadai ba. Akwai abubuwa da dama waɗanda ya zamanto nau'uka na ibada ne wanda Allah ne kaɗai ake yi mar, in kai wani Allah ka yi shirka kawai. Allah ya sa mu dace. Kuma insha Allah subhanahu wata'ala nan za mu tsaya, sai idan Allah ta'ala ya sa muna da sauran rayuwa sati na gaba mu ɗora daga yadda ya zamanto muka tsaya insha Allah subhanahu wata'ala. Fatan abin da muka yi daidai Allah shi ba mu ladansa, abin da muka yi kuskure Allah ta'ala shi gafarta mana. Na'am.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Assalamu alaikum warahmatullah. Na farko akwai takardar waɗansu ɗalibai da suka ce suna neman ‘yan uwa da malam su taimaka musu da addu'a domin za su fara jarrabawa ranar Monday. Suka ce daga ɗaliban Sa'adu Zungur Modern School Bauchi. Wannan kuma take cewa assalamu alaikum ya malam, me matsayin mijin da Baya barin matarsa ta je makaranta, amma zai bar ta ta je ko ina har taron maza da mata. In kuma na yi masa zancen karatu, sai ya yi min barazana da shika. Malam, a taimake ni da addu'a.
To, abin nan, karantar da mata wajibi ne, dole ne. In har ka san ba za ka karantar da ita ba, ka aure ta. In ba haka ba za ka tafi cikin halaka. Ai Allah cewa yi wa'mur wa mu'ahlaka bis salah, ba iyakaci sallah ne kadai aka ce karantar da ita ba. Sallan ma in da karantar da ita bai ka karanta ba, kai ka karantar da ita ba, a gidansu aka karantar da ita, ta zo tana maka sallah. Kuma tunda take sallah irin na gidansu take har yanzu a cikin ɗakin ka, baka taɓa gyara mata ba, baka taɓa ƙarfafa ta a kayi ba. To ka bar ta ta je ta makaranta in kai ba za ka iya karantar ta ba. Akwai wani ƙadiyya wanda Sheikh Usman Dan Fodiyo ya amsa ƙadiyyar, abin mamaki a game da maganar mata. Lokacinsa ai ya samu tsananin challenging daga 'yan bid'an lokacinsa game da karantar da mata da yake yi. To, mata suna zaune a cikin gida, an ce su fito su zo su karatu, sai aka ce ana haɗa su maza, kamar irin dai irin na yau. Kamar irin na yau akwai masu sukan karatun mata, ba haka ba ne ba? Makarantar mata ma wasu na cewa haramun ne, haramun ne. Kaga wannan ai an ɗibo da faɗi. Wasu ma su ce ana zinace zinace ne da matan mutane, wal iyadu billahi. To sai Sheikh Usman Dan Fodiyo ya naƙashe wasu malamai, ya fitar da wani irin bayani mai kyau, cewa ya yi ce to idan da Allah zai tashi alkiyama, sai Allah ya tashi alkiyama, sai aka samu matarka ka barta tana zuwa makaranta, tana zuwa tana sanin waye mahaliccinta, tana bauta ma Allah. Kuna ganewa? Kai ka barta, mutane biyu ne, ka barta kai matarka tana zuwa makaranta, wancan shi kuma ya hana matansa zuwa makaranta. Ana zaune haka, ana zaune haka, ita wannan matar da take zuwa makaranta sai shedan ya rinjaye ta, in ta tashi tafiya makarantar sai ta karkace tono je ta aikata fasadi, ta yi zina misali, ko ta aikata wani abu na sabo, sannan ta je makaranta. In tana dawowa ma haka kullum aikin ta kenan. Amma dai takan je makarantar, ana karantar da ita Allah, waye Allah, ya za ta kaɗaita Allah, ya za ta bauta ma Allah, kuma tana kaɗaita Allah, tana bauta ma Allah, amma ta je tana wannan aikin, tana wannan aika aikan. Shi kuwa ɗayan ya hana ta zuwa makaranta, ya ce tun da na leƙa na ga abin da ya zamanto ake yi a makarantar nan, a hanyar makarantar nan, ni ba zan yadda ki je ki makaranta ba, ba na yadda ki je makaranta, ka bar ni in je in san Allah, ba zan bar ki ba. Shikenan ta zauna a cikin wannan jahilci, in ta tashi faɗuwa wani Allah za ta kira, in ta tashi abu wanda ya zamanto ake yi na hidimo irin na jahiliya za ta je ta yi makaranta dai ba za a je ba, ga ta ga mijinta za su tashi je su wajen kaɗe-kaɗe, wajen shantu, wajen ainihin buɗan kai, wajen wane ne, ga ta ga mijinta za a je a yi ta gogayyan irin wannan tsiyar. Sannan kuma za a yi mumarasa irin na shirka, in ta tashi faɗuwa tunda bata san Allah ba za ta kirayi wani Allah, tana naƙuda wani Allah take kiraya. Sai suka mutu wa'annan matan guda biyu. Yaya hukuncin su yake? Eh? Eh? Kaga abin da ya zama to yake akwai shine, ai ba wani maganar gwanda gwanda na farko. Ita wannan da take zuwa makaranta ta san Allah, tana bauta ma Allah, amma tana sabon Allah. Saboda haka in tana cikin mashi'an Allah, in Allah ya so sai ya ce na yafe miki gaba ɗaya tafi aljanna. Amma wannan ita kuma ba ta bauta ma Allah, shirka take, ita Allah zai kai tsaye zai kai ta wuta. Ba haka ba ne ba?
Ganganci take tana zuwa tana tafiya makarantar, a wajen hanyar makarantar ma take aikata ka. Allah ya sauke. Ballantana in dai har mace tana zuwa makaranta, kaga tana gyaruwa ne. Dan a makarantar nan zaka ga ana karantar da ita yadda za ta zauna da mijinta, yadda za ta lallabi mijinta, yadda za ta yi ƙoƙarin tarbiyyar ƴaƴanta, yadda za ta ji tsoron Allah, ta tashi cikin dare ta yi tashi karanta Qur'ani, tana karanta Qur'ani, ana karanta mata yadda ake karanta Qur'ani, tana karanta Alqur'ani irin yadda Allah yake buƙata kenan, tana kusantan Allah subhanahu wataala, tana ɗaukaka. Amma zauna ta zauna kawai ta daƙile kai, babu abin da ta sani sai tafiya unguwa, ba abin da ta sani sai gidan biki, ba abin da ka ji ma cikin abubuwan waye ma sukan je wajen haɗuwar maza da mata. Arabian night, duk za su je su irin wayannan wajejen, gala night. Allah ya sauke. Tace tana neman addu'a wajen ƴan uwa, saboda haka ya kamata a taimaka mata da addu'a, Allah ta'ala ya karkato da zuciyar mijinta nan ya fahimci haɗarin da ya zamanto yake ciki da kuma haɗarin da zai jefa ta. Allah ta'ala ya sauke. Ƴan uwa ma da suke neman addu'a wanda za su yi jarabawa, Allah ta'ala ya ba su basira, Allah ya ba da hasken ainihin ƙwaƙwalwa, Allah ya sa a yi jarabawa lafiya a ƙare lafiya, kuma Allah ya ba da nasara akan jarabawa. Na'am.
Tambaya ta gaba, wannan kuma yake cewa, malam, tambaya ta ita ce, na ji an ce idan an idar da sallan farilla ba addu'a, to ni idan na yi sallan asuba bayan na yi azkar nakan karanta wa mahaifina wasu surori Alƙur'ani. Shin ya halatta na karanta ko kuma na nemi wani lokaci na musamman? To wani lokaci ne?
Sabani malamai suka samu akan shin ibn ya idar da sallah me ya kamata yi, du'a'u ibada zai ko kuma du'a'u mas'ala? Sabani ne, ba wai abu ne wanda yake an haramta ba. Saboda haka idan mutum ya yi addu'a fa ba na kallon cewa za a ɗaga jijiyar wuya akai. An samu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya idar da sallah yakan yi istighfari, ya Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, la hawla wa la quwwata illa billah, la ilaha illa Allah wa la na'budu illa iyyahu, lahu an-ni'matu wa lahu al-hamdu wa lahu wa inna du'a me du'a ibada ne, subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, du'a me du'a ibada ne. Irin wayannan aka samo su daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai wasu malamai suka ganin cewa to abin da ake buƙata kai kenan, ba za ka daga hannu ka roki Allah ba. To amma duk da haka ai akwai wani hadisi Mu'az bin Jabal da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ne, ya ce ina son ka, ko ba haka ba? La tada dubra kulli salatin an taqul Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadak. Wannan du'a ibada ne ko du'a mas'ala? Du'a mas'ala ne. Ni ba mun fahimta, kuma hadisi ne ingantacce. Don haka nan mutum yana da daman yayi addu'a, san kaga yana addu'a kar ka ce masa za ka yi masa katsalanda. In kuma bai yi ba shi kuma kar ka ce masa dole shi kuma sai yayi. Saɓani ne na malamai, saboda haka babu wani abin da ya zamanto na karar da ya gwada abu, fahimta ce wanda ya zamanto na malamai, yana iya wannan, yana iya dacewa, wannan yana iya kuskure. Allah ta'ala ya samu dace.
Tambaya ta ƙarshe, wayanda suka rubuto sai su yi haƙuri sai wani lokaci kuma. Wanda yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullah, tambaya ta biyu ne. Allah ya ƙara wa malam imani ya ba wa malam aljanna. Tambaya na shine, malam musulmi ne yake abokantaka da arne, sai arnan ya biya wa matan abokin shi kuɗin kujeran aikin haji ta je ta yi. Malam, menene hukuncin aikin hajjin? Na biyu kuma ya ce wai waye ya fara da'awan Allah yana ko ina kuma a wani shekara?
Mutum ne yake aboki da wanda yake ba musulmi ba, shi kuma sai masa kyauta na kuɗi ko sai ya bi kuɗin da ya kai matsayin a biya kuɗin kujera har aka biya masa ko kuma aka biya ma matan shi ko aka biya ma kowane, ya matsayin wannan aikin hajji? Ya matsayin kyautar? Kyauta ya yi. Har ne zai iya ba mutum kyauta ko ba zai ba mutum kyauta ba? Na ga mushrikai nawa suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kyauta? Eh? Wani kafirin ya bashi baiwa, wani kafirin ya bashi jaki, wani kafirin ya bashi alfadari, wani an ba wannan kyauta tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba ba haram ba ne, ya halalta. Ina fata mun fahimta, ya halalta.
Ma da tambaya take game da cewa yaya abokantaka da kafiri, kaga wannan shi kuma akwai amsa. Amma dan kyauta ya baka kyauta, babu wani abu, babu wani laifi. Kuma aikin haji yayi, an muna fatan Allah ta'ala ya karɓa. Wannan shine. Tambaya ta biyu ban sani ba. Amma dai abin da na sani shine kowane ne ma ya assasa ta da kowa yake kanta, wannan aƙida ce ɓacicciya. Wannan kan ni na san wannan ɓacicciyar aƙida ne, ko ban kanta ba na son kuma wani mutu a kanta ma. Ita ɓacicciyar aƙida ne cewa Allah na ko ina, ɓacicciyar aƙida ce. Ina fata mun fahimta. Ina ga mai yiwuwa ko a amsa tambaya ɗaya a ciki sai a yi haƙuri ko sauran. Me tambaye? Yake cewa aksarin abubuwa da yake faɗa kayan nan an yi magana addu'a addu'a. Wai shin kamar kuma sai a samu wani shi ya zauna shi kawai iyakaci sana'ansa sunansa shi ne mai addu'a. Mutane idan suna da buƙatar sai su je su wajensa su ba shi kuɗi ya yi musu addu'a. Ko dai ya zamanto ya ce ku kawo kaza ya muku addu'a, ko kuma mutane su ce to ga wannan, ga ɗan abin kafin alƙalami, ga sadaka. Shin ya halarta bai halarta ba? Yana cin haram ne shi ma wannan. Haramun yake ci, wanda ya je wajensa kuma ya je shi wajen boka. A to in ba ka ba, kai faɗa ku kai da Allah, ba za ka da bakin da za ka roke shi, sai ya zama to wani ne zai roƙa maka. Dan menene wani mutane ma suke yaudarar kansu haka? Kai ba kai akwai wani ba shi yayi sulhu ne tsakaninsa da Allah, kai har yanzu kun gagara sulhu da Allah. Wai shi shine zai roƙa maka Allah, kai ka je ka ci gaba da hidimomin. Ai babu wanda ya fi cancantan ma akan bukatan su ya roƙi Allah kaman wanda ya zama to yake da bukatan. Ka san kai ka fi sanin abin da kake so, ka fi tsantsantar da addu'a din domin Allah. Shi ko ka bashi wallahi ya je shi ya kwanta, ya kwanta. Kaddara ce, abin da Allah ya kaddara maka zai same ka, zai same ka, ko ya roƙa ko bai roƙa ba, ya kwanta abinsa, ya cinye kuɗi abinsa. Saboda haka wannan samun wai wasu mutane su keɓance kansu wai su masu addu'a ne, su ake kai musu kuɗi su yi addu'a. A yawancin su bokaye ne, yawancin su bokaye ne, wallahi yawancin su bokaye ne kawai, kuma yawancin su makaryata ne. Sai su ce za a yi maka saukan Ƙur'ani 100, wai 100 za a yi maka, kuma cikin sati guda wai da maka 100. Mutane nawa suka tara? Mutane suka tara, in sun tara ma haka za ka gani ana kallon abu, ana kawai juye shafi, ko ka ji ana kukan kuda. Wallahi kuwa ba ku gani, ko ka ji ana kukan kuda kawai, sai kawai ana wani kawai sai ga yana juyawa. A minti 1 ko minti 2 zai ga ya maka izu 3. Ka ji ana laqad ja'akum, sai gashi a ƙirga su sa a miƙa masa. Ko wallahi ƙarya ce wallahi. Kai kawai abin da yafi maka, abin da yake maka sauƙi, wanda ka ɗauki wannan kuɗin nan, da wannan kuɗin ka ɗauka ma a madadin ka je ka bayar ma waɗannan mutane ƴan 419, don wallahi 419 ne. Da wannan kuɗin ka ɗauka naira 6,000 ko 10,000 nan ka ɗauka ka je ka samu wani wanda yake cikin wani tsanani, ka ɗauka ka bashi, ka ce gashi bawan Allah na baka, kar ka ce masa komai, ka ce ya Allah na yi wannan abu don na taimaka mu wannan bawa naka ne ya Allah saboda buƙata ta, ya Allah ka biya mu buƙata ta. Wallahi kamar yankan wuka. Amma in ka ba mu wayannan yan tsubbun yan 419 din, wallahi ka zuba a teku, wallahi a teku baka da lada. Ba su yi karatu ba, su kuma da suka yi karatun Qur'anin ba su da kuma, su ma ba su da ladan, sannan kuma sun zama ha'inai, sun ce za su karanta ma Qur'anin ba su karanta ba. Shi dan kwangilan shi ma ya zama babban, shine babban jagoran ha'ini, babban jagoran yan kwangilan ha'inai, domin ya ce zai maka 100, ya tara mutane kaza a sauke min so 100, su kuma sun juye shafi, shi kuma ya ji ya ce an kare abin da ba za a iya karewa a cikin minti 10 ba, an kare shi a cikin minti 5. Sai wani irin wani hankali, rashin hankali ne. Saboda haka gaskiyan al'amari, ko kana neman aure, ko kana neman matsayi, ko kana neman mulki, ko kana neman kuɗi, ko kana neman ko menene ga baki ɗaya, wa qala rabbukum ud'uni Astajib lakum. Allah ya ce ka roƙe shi zai amsa maka. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i. Duk wanda ya kira ni zan amsa kiransa. To da ka roƙi Allah kawai abinka. Wa'ancan 'yan coge ne, 'yan shinku ne kawai, wallahi coge ne kawai, babu wani abu. Allah ta'ala ya tsare mu. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.